Malam, abin da ke faruwa, akwai wata mata ce take gaya ma. Ta ce gaskiya duk namijin da bai iya biyan buƙatar iyalinsa, to ba zai damu da inda take shiga da take fita ba.
Na'am. To ɗaya kenan. Kaga ta faɗi wannan.
To kaga wannan maganar nan yanzu to Eh.
Kuma gaskiya ne. Hujja ce ita ce na nana ta ka riƙa fasa ta. Idan mutum bai shi yasa ka shari'a ta ce da Allah ya ce fanki huma ɗaba da kuma nisa'i masna wasu lasa war ruba.
Eh. Mm.
Kai biyu ko ku uku uku ko ku huɗu. In ba ka da ba za ka iya wani kun Allah ta adalci, in ba za ka iya adalci ba, wannan adalci yana daga ciki ɗaya daga cikin adalcin. In ba za ka iya biya mata biyu buƙata ta ci da sha da kwanciya ba, kada ka haɗa su biyu. In ba za ka iya baka da ƙarfin da za ka iya jima'i da mata uku, kada ka haɗa uku. In baka da jima'i da za ka iya da mata huɗu, kada ka iya kai musu. Allah ya ce fawahidatan ko guda ɗaya, aw ma malakat aymanukum, yanzu babu su.
Mm.
Abinda hannayen ku suka mallaka na kuyangi kenan, bayi da ake samu su. Duk da yake wasu malamai sun ce har yanzu akwai su, ni ban san su ba, ko da yake mu ne bayin kenan ina tsammanin yanzu a wajen America da Ingila. Amma abin da ke so in nuna mana, Allah ya faɗi wannan kuma Allah bai taɓa kuskure ba. Allah baya kuskure. Munazzahun an niqais ne, haka Sheikh Abubakar Mahmud Gumi faɗa. Yace wa innahu yubdi hikmatuhu fi jami'il ashiya'i. Duk abin da Allah ya halitta sai da ya kagi hikima a cikin sa. Wani yana mamaki, ba abin da Allah babu hikima a cikin sa. Komai yana da hikima. Yanzu me hikima a cikin halittar kunama? In ta harbi mutum, kaga ita kunama ba kiwon ta ake ba abin nan ba. To sai aka gaya mai imani idan ta harbe shi ya ji ta. So sai ya gane cewa idan ya ba daidai ba, to ta duniya ma ta hana shi bacci, to ina ta wanda za a haɗa shi da kunama kabari.
Inna lillahi wa inna.
Me hikima a halittar maciji? A ana tsoron shi.
Mm.
To a haɗa shi kwanciya da shi a kabari, to shi ma hikima ce, Allah baya kuskure. To sai Allah ya ce aw wahidatan, ƙwaya ɗaya. To wani yana da shi buƙatar. Wani mata ta su ƙwaya ɗaya ma ta fi ƙarfinsa.
Mm.
Wallahi wata mata ta sa ƙwaya ɗaya ma ta fi ƙarfinsa. Domin ni ba a sati biyu ba wata ta yi min irin wannan maganar a waya.
Eh. Ina.
Ta ce mijinta da ta aura a da ya rasu, ba yake haka ba, to kuma yanzu ta nemi miji irin mijinta ba samu ba, amma ta auri wani kuma ita ce ta uku.
Mhm. Mm. Mm.
Kuma sai ya musu kwana biyu, sai ya gama kwana huɗu zai dawo gidanta.
Mm.
Ita kwana hudun ma da za a ba mata a kwanakin ma ita ta raina shi a haka. To ita za ta ai ba zai ai bai kai ba.
Shi mijin bai kai mata daidai da mijinta na asali ba.
Wato Allah bai bashi ƙarfin janareto da zai riƙe ta yadda ya kamata ba.
Na.
Ka gane ko? Kuma halitta ce ta Ubangiji.
Na.
Amma sai su je su ɗauko matan su ba su haka, to yana daga cikin wannan ƙofar.
Mm.
To wasu matan ga abinci, firij su baya ƙariya da nama.
Mm.
Shinkafa irin shinkafa da muka ci a gidanka bai kamar za ta yi kalmar shahada na saboda kyau. To ba abin suka rasa, amma wallahi bai da lokaci.
Mm.
To wani sai wata ni wata mata ta gaya mun a cikin ƴar uwata, Allah ya ji kan mijin nata.
Mm. Amin.
Ta ce min wallahi yana shekara 2 ko 3 bai taɓa ta, taɓa hannunta ma bai yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Taɓa ta ma ya taɓa ta wallahi bai shi. A wannan an san haƙƙin amana?
To ai mala abin da ya
Bai da lokaci ne ba, lafiyar shi lau, amma bai da lokacin su ne.
ita abin da ya dame ta, ai wannan mai yin bayani ta ce damuwar ta shi ne shi bai damu, shi bai kishi, bai damu da fitarta da dawowarta ba. Ta ce mun ko dan kawai bai iya yin kaza. Ma haka to sai ta ce ma ai mana ina tabbatar maka duk ya mace tana yin yadda ta ga dama a cikin gidan aure, to ina tabbatar maka cewa to akwai rangwame daga ainihin ɓangaren shi mai gida. Idan namiji na kula da matarsa yadda ya kamata malam, to gaskiya suna kwatantawa daga
Mala akwai matar da idan ta fita a hannun namiji fa, wallahi tallahi ba za ta auri ba.
Mm.
In mijinta ya mutu ko wanda ya sake ta, to tana iya aure 10 wallahi bata kuma zama ba.
Mm.
Saboda kuma samun miji mai kula irin ta ba kuma kuɗi ba ne. Tsaba kulawa ce kawai da iyali. Daga kwanciya zuwa kiyayewa da ana yi saboda sanin haƙƙin amana.